Assalamu alaikum warahmatullahi. Bayan Allah, mu kalli wannan ayar. Allah ke cewa qul in kana aba'ukum, idan iyayenku su suka kasance, wa abna'ukum, ƴaƴan cikinku, wa ikiwanukum, ƴan uwanku, wa azwajukum, matanku ko matarka, wa ashiratukum, danginku, wa amwalun iqtaraftumuha, ko dukiyar da ka fara tara ta, da shi da ka shiga da baka so lokacin zubi yayi baka yi zubi ba, ko wani dukiya da kake tara da baka son wani abu ya zo ya taɓa wannan lissafin, wa tijaratun takshawna kasadaha, ko kasuwancin da baka son rasa kwastoma, kwastoma ya zo ga lokacin sallah yayi, baka son rasa kwastoma, wa masakinu tardawnaha, ko gida da ka gina wanda idan aka yi numfashi a cikin falon sai ya ɗauka, sai numfashi ya fito. Ahabba ilaikum, wa'innan ababen da muka lissafa sai ka fi son su, ba wai baka son Allah ba, ba wai baka son manzon Allah ba, amma sai ka fi son su akan Allah, akan manzon Allah. Shine ahabba ilaikum minallahi wa rasulih. Allah sai ce wa jihadin fi sabili, kuka fi fifita su akan jihadi, ƙoƙari wajen ɗaga addinin Allah, ƙoƙari wajen shiriya, ƙoƙari wajen zama mutumin kirki, sai kuka fifita wa'yancan ababe akan wannan. Allah sai ce fatarabbasu, ku je ku yi jira, hatta ya ati Allahu bi amrihi, har Allah ya zo da al'amarinsa. Wallahu la yahdi al-qaumal fasiqin, Allah baya shiryar da waɗanda suke fasikai. Isharar da wannan ayan, ku kalle ta bayan Allah, take mana shine duk wanda ya fifita iyayensa suka ba shi doka da ta saba wa Allah ya bi su, bayan Allah ya annabi ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, ba a yi kowa da'a cikin sabon Allah kowaye shi, amma sai ka yadda ka bi, ko kika yadda kika bi, da Allah ya ce wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bi ilmun, inda iyayen za su ce ka saban Allah, ka bar Allah, ka bar addini, fala tuti'huma, kar ka bi su, ka bi su. Bayan Allah ya ce wa minan nasi man yattakhidha min dunillahi andadan yuhibbunahu ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah, amma ka dai zaɓi iyayen ka bi. Bayan Allah ya ce la tajid qauman yu'minu billahi wal yawmil akhir wa duna man hadda Allah wa rasula, baka taɓa samun wasu wanda za su suna da imani su fifita a iyayensu ko su fifita wani abu akan Allah da manzon Allah. Kaji sai ka bi, ko kika ji kika bi, to shine kul in kana aba'ukum, idan kuka zaɓi iyayenku, wa abna'ukum, kuka zaɓi iyayenku, kuka zaɓi iyayenku shine kuka yi musu tarbiyya, kuka ki kulawa da su, kuka ki tsawatar musu akan lokacin da suka saba wa Allah, kuna jin tsoro kar su yi fushi da ku, kar su ce ba sa son ku, kar su daina taimakon ku, kai haka ƴaƴanku kenan. Wa ikiwanukum, ko ƴan uwanku wanda suka riƙe ku ko wanda suka taimake ku a rayuwa, suka bijiro da abin da ya saba wa Allah kuka bi su, suka bijiro da abin da ya saba wa manzon Allah kuka musu nauyin baki, kuka rufe baki kuka bi su. Wa azwajukum, ko matanku, matanku suka bijiro da halayya na fasikai, halayya na mujirmai, mazajen ku suka fito da mijinki ya fito da halayya na fasikanci, na mujirmanci, kin sani kika shiru kika zama da shi. Ka san matarka ta fito da halayya na fasikai, na mujirmai, kai shiru ka ci gaba da zama da ita, shine wa azwajukum. Wa ashiratukum, familinku, danginku, tsoron familinka tunda al'adar ku ne, kana ganin addini ya tabbata, amma kai ka danna zuciya dan kar familin ku su soke ka, su ce ka bar al'ada, ka sauya, ka ci gaba da saban Allah akan wannan al'adar dangin ku, ashiratukum. Wa amwali niqtaraftumuha, ko kuɗi da kuke tarawa, shagunan ku, ofis ɗinku, inda kuke gonar ku, kuka fifita ta kawai kuka batta akan Allah da manzon Allah. Ana sallah kuna shago ba ku tafi ba, ana ofis ana sallah ba ku tafi ba, kun zaɓi zaman ofis, kun iya karanta jarida ba ku iya karanta Qur'ani ba, wato kuka zaɓi duniyar ku akan lahirar ku, shine wa amwali niqtaraftumuha, da dukiyar ku da kuke tarawa kuka fifita ta akan Allah. Zuwa ƙauye ya hana ka zuwa neman ilimin addini. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa tijaratun takshawna kasadaha, haka kuma da kasuwancin da ba kwa so ya tarwaye. Zaman shago ya hana ku neman ilimin addini, zaman ofis ya hana ku sallar jam'i.
Zaman ofis ko neman ilimin boko ya hana ku sanin ilimin addini. Allah sai ya ce wa amwali ne wa tijaratin takshawna kasada wa masakin tardawnaha, ko manya-manyan gidaje da kuka gina su masu numfashi suka hana ku fita ku yi jam'i, suka hana ku ku tafi wajen wa'azi, suka hana ku tafi neman addini, ku je ku yi addini. Allah subhanahu wataala ya ce wa masakin tardawnaha. Allah sai ya ce ahabba ilaykum min Allah wa rasuli. In dai kuka fifita su akan Allah da manzon Allah, wa jihadin fi sabilihi, kuka bar jihadi dan Allah, ana nufin wa man jahada fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Kuka bar ƙoƙari wajen ku shirya, ƙoƙari wajen taimakon addini, kuka bar shi kawai kuka zauna. Allah sai ya ce fatarabbasu, ku je ku jira, ku jira su shekaru 100 200 ne, hatta ya ati Allahu bi amri. Allah zai zo da al'amarinsa. Al'amrullah shine mutuwa a nan, kamar yadda surati Ibrahim ta nuna. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum. To a nan kuma fa akhlaftukum. To a nan sai Allah ya ce ku je ku jira ran da za ku bar duniya, ran da kwanan ku ya ƙare, za ku gane cewa addini ba sa'an zaman shago ba ne. Ran da kwanan ku ya ƙare za a kai ku kabari a binne ku. Allah ya ce a nan ne za ku san zaman ofis ba sa'an zaman kabari ba ne. Ran da kwanan ku zai ƙare, a nan ne za ku gane cewa matanku ba za su bi ku kabari su zauna da ku ba. Ran da kwanan ku za ku ƙare, a nan ne za ku gane cewa familinku ko 'ya'yanku ba za su je kabari su taya ku zama ba. Ran da kwanan ku zai ƙare, a nan ne za ku gane dukiya ko gida ba zai taɓa amfani ba. Shine wanda ya zo mutuwa, a nan zai gane kimar abin da ya bari. Da haka bayin Allah, kada ka bari ko ki bari duk rikicin da za a yi a duniya, duk rikicin da za a yi a duniya, kada ki bari ya hana ki addini ko ya hana ka addini ko ya hana ka sallar jam'i ko ya hana ka karatun Ƙur'ani. Kar ka kuskura. Duk rintsin da ake ciki, ka ware wani lokaci na addini, za ka ga ranar hakan kamar yadda na faɗa maka. Allah Maɗaukakin Sarki.